So abin da ya kamata masu kudinmu ne ya kamata. Yanzu kaga a ƙasar nan muna da manyan masu kuɗi. Duk ƙasar nan ba wanda ya kai mu yawan masu kuɗi. Musulmai suke da population na masu arziki a ƙasar nan. To su ne ya kamata su yi thinking. To matsalar mu ba mu da hangen nesa da canza tunani. Idan muka sa tunaninmu a waje ɗaya, nan muke barin tunanin namu. Yanzu misali kamar AA Rano, za ka je ka samu da inda za ka je gidan mansa, me ya kamata a ce yayi? Ya gina makarantu bayan gidan mai da sunan addini, ya employing in people wanda suke masu ilimin addini da na zamani, a ɗora makarantun akan tsarin al'adanmu da kuma addininmu, mutane su dinga zuwa. Ya ga dama duk ƙasan nan, in ya ga dama duk ƙasan nan zai gina makaranta, zai iya, yana da wannan arzikin. Amma illa iyaka gidan mai kawai. Madadin a canza tunani cewa ina ne arnan nan suke a mu, za a ga su yanzu ba su da wani gidan mai ma, dan ba shi ne a gabansu ba. Ai su yanzu so suke su tattaro al'umma. Daga makaranta sai hotel. Irin su Dangote suna da ikon da za su gina duk makarantun da suke so a ƙasar nan, su kuma mishi tsari irin tsarin addini. Kuma ba wai ai za su gina kyauta ba ne, kuɗi su ma za su riƙa samu, kuma zai ba su kuɗi, zai kawo musu kuɗi sosai. Kaga irin wayannan manya-manyan masu kuɗin da muke da su, ka je ka bincika makarantu nawa suka gina domin tayar da irin wannan matsalolin, domin magance irin wannan matsalolin, nawa suka gina. Duniya su kawai suka sa a gaba. In ma ba za ka yi fi sabila ba, ka yi don ma jama'a su shiga mana, tunda yanzu faɗan ya zama da ilimi ake yin sa. To yanzu makarantu, na faɗa wancan bidiyon na ce 99 na private school, 99 na kafirai ne, 99 nasu ne. Yanzu ga shi a nan Abuja, in dai private school kake so ka kai yaronka mai rai da lafiya, to in ba za ka kai na Kiristoci ba, sai dai ka haƙura da lallaɓawa a wasu guraren.
Kuma malam, ba koyarwa ma suke.
To rawa ne kawai ai.
Kai yaran su makaranta, ya je su dawo da shi, su cika mai assignment, kuma shi ta wahala da shi. Suna
Sannan su ne suka fara ƙirƙiro da wannan, menene ake kiran shi, lesson ɗin nan. Me yasa suka kirkiro da lesson? Saboda islamiyyan da yaran ku suke zuwa, domin su muƙabalanci islamiyyar. Kaga yaro ya je makaranta, saboda Allah, inda hankali da sanin abin da ya kamata, tun ƙarfe 8 yaro ya je makaranta, kana ta tsura mai karatu. Madadin ƙarfe 2 yayi ka bar yaron nan ya huta, wai ka ce kuma akwai wani sabon lesson, ba abin da zai ɗauka. Da yanzu kwakwalwan ta gaji. To sai ga yaro ya zo makaranta ƙarfe 5:30, kaga saura minti 30 a tashi. Yanzu me zai samu a makaranta? Ya zo an yi Kur'ani, an yi hadisi, an yi fikihu, yanzu kuma ya zo makaranta sai dai a zo ana roƙon malami, ana ce da Allah a dan mishi karatu. A haka zai girma bai san addininsa ba. Kaga yanzu idan ya girma, za ka ga sunansa sunan musulmi, ko iyayensa musulmai, amma tunanin fa ba irin na musulunci ba ne. Wannan shine abin da suke muku ba ku sani ba. Shine abin da suke muku ba ku sani ba. Amma na gaya muku kamar yadda na faɗa, zan sake maita, ba za ku gane illan abin nan ba sai nan gaba. Yanzu da abin da me yasa muke kuka da shugabanninmu na yanzu? Saboda ba su da kishin musulunci, saboda tunanin sunansu na musulmai ne, amma tunanin fa ba irin na musulunci ba ne. Saboda asali lokacin a ina suka yi karatu? A hannun turawan mulkin mallaka suka yi karatu, babu arabi da za addini ba. Haka ba abin mamaki ga wani kaga wani shugaba ya bugo maka wani haukan wai da sunan musulmi, ka riƙa ca wai musulmi kenan. Kakai mamaki, kakai mamaki, saboda haka aka yi. To wannan tunanin nasu ne yadda turawan mulkin mallaka suka yi, shine suke tabi a hankali domin su ci gaba da raya wannan tunanin, da yadda yaran kun sun taso dai su ne shugabanni, su ne sarakuna, za su taso ba su da wani kataɓus ga addininsu, kamar yadda ake fama da su a yanzu. Don sun tabbata idan an sami mai addini in ya hau ƙasan nan, yanzu kaga kamar gwamnan Kara, inda ce ruwa-ruwa ne, shikenan abinda suke so shi za a yi. Ya ce to me a ciki? To me, ai ba wani abu ne, shikenan kawai sai ga kawai sun sha gaban shi kawai, shikenan.
Sai dai mu zo nan mai ta surutu, amma me ɗaukan mataki kuma yana mana wahala. Ko siyasan ma shigan mu sai ga mutum ya ce ta ai mu wai shi ustazu ne, ba ruwan shi da siyasa. Haka za su ɗin iskan za su yi ta hawa su ta maganin ku ai. Wata rana sallah sai sun hana ka. Wani lokaci ai sai ka cire hulan ustazancin nan malam, ka shiga fa gwagwarmaya da kai. Wallahi sai ka cire. Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, ina ji yana cewa ni cikakken ɗan PDP ne. Ba nan kuma me yasa ake faɗin wannan? Saboda me? Ai ba zai ce ni ustaza ba ne na koma na kame in iskan nan su ta fama. A'a, sai ce shi cikakken ɗan PDP ne, da shi za a buga. A aje bitin shi baya zauna ya zazzara ido. Me yasa? Saboda ana so a canza abin. Ko da kuwa ba za ka je in an baka matsayi karɓa ba ma, kana gyara mana baya hanya ne. Amma ba mu da planning din komai, sai dai abin da za mu ci mu saka shi kenan mu gina. Kowa ya tashi kawai shi wannan nashi mission nashi shine kawai, aims nashi shine kawai gina manyan gidaje, ya tara motoci a aji. Ga mu dai musulmai dai ga yawa, iya yawa, Allah ya mana yawa. Amma me yake faruwa? Yawan bai da amfani. Ga ilimi Allah ya ba mu, amma ilimin bai da amfani, bai da amfani. Tunda ilimin da ba za ka tsaya yanzu ka tsaya kai abin da ya kamata ba. Yanzu duk Abuja nan ka zo ka je ka duba ka gani, duk inda ka bi makarantun kiristoci ne, duk inda ka bi za ka gana su ne. Kana so kowa ka so kawai dole ka kai yaron ka wajen, ka kai yaron ka wajen dole, kana so ko baka so dole ya je karatu a hannunsu. Kafin nan da shekara 5 in yana hannunsa, ka san tunanin da suka samu shi. Wani ma tunanin nashi ba zai bayyana ba sai nan gaba. Yana da wani tunani da suka sa shi, kuma suna da wayo da kuke ganin su. Me yasa za a ga cewa idan shugabanninmu wasu za ka same su wanda turawa mulkin mallaka ko waye ba sa iya sauka daga duk abin da turawa suka tsara musu? Saboda tunanin turawan ne sun riga sun tsara komai da komai, suna da planning sosai. Yanzu kamar Saudiya da Amerika. Yanzu Saudiya abin da take ma shirin da take ma Amerika, shirin da take ma Saudiya, ba inda ta sama ido irin Saudiya. Sannan ba ta ma Saudiya katsalandan, sai dai ta cin Saudiya ta siyasa. Ba za ka taba jewa ana cacan baki da Amerika da wa ba da Saudiya ba. Sai dai ka ji kawai ana ta bin suna ta bin su a hankali saboda siyasa. Da siyasan ne yanzu ake ta cin nasara kan masarautun Saudiya. Yanzu duk ɗan da Balarabe ji ya haifa a wato ainihin Amerika, in dai ana aka haife shi, sai su yi maza maza su yi mishi katin ɗan ƙasa, su ce shi ma ya zama ɗan ƙasa kawai. Haka suka yi taima Larabawa a lokacin, duk ɗan da aka haifa a Amerika sai su mishi katin ɗan ƙasa, sai a bashi certificate a ce yanzu zai iya zama shugaban ƙasa a ƙasa, zai iya fitowa siyasa. Da suka yi nisa da wani, sai suka tura mutanensu suna zuwa suna haihuwa a Saudiya, da ta ke ma Saudiya ke ba mu namu. Wallahi abin da suke kenan, kuma dole Saudiyan tana ba su. Saboda me? Saboda ai su ne suka fara. Kaga wayan da suka ma Saudiya. Yanzu Saudiya duk ɗan da aka haifa ba Yahudi a jiha a nan Saudiya, yanzu za ga in dai ana aka haife, za ga ta bashi, ta yi mashi katin ɗan ƙasa, ta mashi waye. Da hankali a hankali wata rana za ga ya zama wa? Ya zama shugaban ƙasa, a wato ya zama Amiral Ahad a Saudiya. Ba haka ba ne? Wallahi abin da suke kenan. Ko 'yan kudancin nan abin da suke mana kenan. Za a ga idan sun ga shugaba yanzu nan suna ta turo 'ya'yan suna haihuwa arewa. Me yasa? Me hikima haka? Duk ga suna ga mutum shekaran shi 20, shekaran shi kaza arewa, za ga ya riƙe wasu marafin da ku ba ku isa ku riƙe a can ba. Wani ya kira ni daga jihar Kano yake cewa dan Allah malam ka taimake mu ka gaya ma mutanen mu gaskiya. Na ce me ya faru? Sai ce dukka private school da aka yi aka giggina a nan Kano malam, in ka je ka duba duk kiristoci aka ɗauka malaman, kuma muna da abin da su suke da shi. Na ce a'a, to ya aka yi haka? Ya ce wallahi ni ma malam masu. Na ce akwai yadda aka yi, wallahi akwai yadda aka yi. Na farko na ce ku ɗin wani lokaci na farko akwai rashin haɗin kai, na biyu kuma ba ku da amana ga junanku, dole yasa suke ɗaukan wasu. Yanzu a ga yanzu na abin da 'yan kudanci suke mana shine yanzu haɗa auratayya tsakanin masarautun gargajiya na jihohin arewa. Ba haka suke ba yanzu? Kai ka san hikimar da yasa suke haka? Ta yadda nan gaba dole ɗansu in ya taso shi ma wa? Shi ma sarki ne a arewa. Da haka sai su mamaye ƙasan ba tare da kun sani ba. Amma ku kuna nan kun zube kawai, kun shiru, kun yi dabas, ba abin da ya dame ku. Sai dai kawai ku ci ku sha, ba abin da ya dame ku.
To wannan dai dogon bacci da muke ta yi dai, Allah ya nuna mana ranar farkawa. A ko ba bacci ake ba? Wala ana dogon bacci. Idan ma Allah na son mu ne. Allah wala in ba mun farka ba, to shikenan za ga abubuwa ya canza wallahi. Sai dai ka ji labari ya canza. Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya gyara ƙasar nan, ya kawo mana mafita cikin abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na kidnapping da waye-waye. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita a kansa. Allah ta'ala, duk waɗanda suke shirya wannan makirci ga Najeriya da Arewa baki ɗaya, Allah ta'ala kai mana maganin su kowaye su.